Wata sabuwa. A ƙarshe Malam Musa Gashuwa ya fusata bayan da aka ga wani faifan bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta, inda aka ga wani alaramma rataye da Alƙur'ani da kuma mai ja mishi baƙi, inda ya fito ya nuna cewar lalle duk wanda ya sake shekara ta 2027 ta zo bai zaɓi shugaban ƙasar Najeriya ba Bola Ahmed Tinubu, to lalle yana ganin cewar shi wannan mutum ba musulmi ne ba. Sai dai irin wannan kalamai da alaramma ya yi amfani da su ya tada hazo sosai a kafafen sada zumunta. Yana daga cikin dalilin da Malam Musa Gashuwa ya fito yanzu ya tona asirin shugabanni azzalumai da kuma malaman da suke goya musu baya, inda ya ce lalle a shekarun baya malamansu da iyayensu lalle ba su irin tallan 'yan siyasa irin haka ba, wanda ya ce kwata-kwata babu ruwansu da 'yan siyasa, sannan kuma babu ruwansu da irin wannan kwaɗayi. Wanda kuma yanzu mafi yawanci abin da ke cutar mu mutanenmu shine suna da mugun kwaɗayi, inda za ka ga ko da wani lokaci lallai ga abin da ya kamata a ce mutane sun yi, sai ka ga sun bar shi sun je sun yi abin da bai kamata ba. Wanda kowa ya san cewar lallai malamin addini a shekarun baya ya fi kowane mutum daraja, wanda kuma da dama su ne aka ce magada annabawa. To amma da dama yanzu an wayi gari malamai magada annabawa saura 'yan kaɗan suka rage. Yanzu mafi yawanci malamai magada ƙwandala su ne suka rage mana, musamman a ƙasar nan tamu Najeriya, inda za ka ga malamin addini ya bar wa'azi ya dawo tallar ɗan takara. Kuma irin wannan abun na san rai da malaman addini suke a ƙasar nan tamu Najeriya, kar ku ɗauka wannan shine farko, a'a, dama an daɗe ana yin sa. Kowa ya san babban malamin Izala Sheikh Yahaya Jingir, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Tun lokacin da ake siyasa wancan karan ana son a zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, shi ma ya faɗi irin wannan kalma, inda kuma ya ce lallai a fito a yi Muslim Muslim ticket. Sai dai gashi Sheikh Malam Musa Gashuwa ya nuna cewar maganan Muslim Muslim ticket ƙarya ne, kuma shi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu idan da za a tsare shi a cikin Alƙur'ani mai girma babu wani abu da zai iya karantawa, ko kuma a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba wani abu da ya iya. To amma kuma gashi an fake da haka ana ma addinin musulunci zagon ƙasa. Kuma irin wannan maganganu da wannan malamin addini ya faɗa shine haƙiƙanin magana na gaskiya. Idan ba ku manta ba, akwai wani malamin addini wanda ake kira da Jikan Malam, wanda lokacin da ya fito irin wannan kalamai ya ce 'yan siyasan nan jahilai ne. A shekarun baya ana ganin kamar ya musu sharri ne, kuma aka ɗauki magana shi kamar wasan yara. To amma kuma sai daga baya irin wannan maganganu da yake fitowa yake faɗa sai ya zo ya tabbata gaskiya, inda a wannan lokaci mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Namadi Sambo inda ya fito yana son zai karanta Fatiha, amma kuma bai karanta ta daidai ba. To tun daga wannan lokaci wannan malamin addini mutane suka yarda da abin da yake faɗa cewa lalle gaskiya ne, 'yan siyasa nan jahilai ne, da daman su ba su da ilimi, su dai kawai abin da suka sani shine tarin kuɗin su, sannan mulkin su shi kaɗai ne yake gaban su. To kuma shi sa kake gani da dama kullum ana kama mutane ana kashewa, kake ganin 'yan siyasan ba ruwansu da haka, wanda ma ya fito ya koke a ƙarshe sai ya ga sun kama shi. To amma da dama shi sa mutane suke zargin yanzu wannan mulki da ake ƙasar nan tamu Najeriya, lalle da an cire wannan mulki na demokaradiyya an dawo mulki na addinin musulunci, to ana gani hatta irin wannan kashe-kashe da ake yi lalle za a samu sauƙi matuƙa, tunda yanzu an san wanda suke kan mulki lalle malaman addini ne. Kuma duk lokacin da talakawa suka fito suka koka, tunda malaman addini ne, za su tsaya su tunano hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma za su tunano ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda cewar a matsayinka na shugaba idan baka yi adalci ba, to ranar gobe alƙiyama ga fa da ka kasance. Wannan kaga tunanin haka lalle dole za su tsaya su gyara. To amma yanzu idan kuka lura sai kaga ko malamin addini yana ƙoƙarin ya fito ya shiga wannan fagen siyasa, za ka ga an fito ana zagin sa, ana nuna mai cewa lalle kwata-kwata ita siyasa daban kuma addinin Allah daban, ba a so lalle malamai su shiga wannan al'amari, saboda an san lalle in sun shiga za su kawo gyara. Yanzu ka duba ka ga babban malamin addini Sheikh Ali Isa Pantami, wanda ya so lalle ya fito takarar gwamna a Gombe, amma kuma an yi kushin kushin a ƙarshe an ture wannan malamin addini, inda aka dinga ɗauko wa'azzukansa na baya cewar ya nuna cewar kwata-kwata siyasa ba abu ne wanda ya dace ba. Aka dinga Sa wa'innan kalamai ko da wani lokaci ana yaɗa su a kafafen sada zumunta, inda kuma aka yi mishi mummunan fassara, wanda a wancan shekaru lalle in yana ganin siyasa illa ce, cewar malamai su shiga siyasa, to yanzu ya fahimci cewar lalle malamai in sun shiga siyasa al'amarin zai fi tafiya daidai, tunda dai kowa ga irin abubuwan da suke faruwa. Ni na tabbatar a yanda ake malamai kyakkyawan zato, inda su suke kan wannan mulki, to da dama wasu abubuwan lalle ba su taɓa barin su ba. Abin da zai baka haushi shine kuma shi wannan malamin addini da ya zo ya bayyana a kafafen sada zumunta ya irin wannan kalamai, har ya sa wani matashi wanda ya fito ya zagi Allah da manzansa, ya zagi Alƙur'ani mai girma, wanda kuma Malam Musa Gashuwa ya nuna cewa shi kanshi wannan matashi da ya fito irin wannan zage-zage, hukuncin shi lalle hukuncin kisa ne. Dama ko da wani lokaci duk wanda zaka ga ya fito irin wannan zage-zage, dama dai dan musulmi ne, karkenta shi ba musulmi ne ba, abin da ya fi kamata kenan. Amma dama duk wanda yake cikakken musulmi lalle babu yadda za a iya fito irin wannan zage-zage. Amma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta yana ganin Kiristoci da dama suna fitowa suna yin haka, wanda za ka ga sun fito sun zagi annabin Allah da an fito an faɗi wata kalma ƙarama wanda kuma kwata-kwata ba ma ta shafi addinin su ba, amma sai su fito su mai da zagi. To shi kanshi yanzu wannan yaro abin da ya fito wannan zage-zage, kada rashin hukunci da ba a yi. Amma ni na tabbatar da a ce ko da wani lokaci idan masu laifin nan suka fito suka aikata, ana kama mutum a hukunta shi, ina ganin daidai da abin da ya aikata, to lalle wani abun kai da kanka ma ba za ka kuskura ka fito ka aikata shi ba. To amma mafi yawanci za ka ga yanzu da dama idan mutum ya fito ya ɓatanci ga annabin Allah, sai ka ga ba za a kama shi a hukunta shi ba. Sannan lokacin da ƴan uwa musulmai suka fito suka nuna cewa lalle in sun kama shi za su kashe shi, shi ma sai ka ga jami'an tsaro su nuna cewa idan an yi haka lalle an ɗauki doka da hannu ne. Idan ba ku manta ba, akwai babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano, wanda a kwanakin baya wani bawan Allah ya fito ya zagi annabin Allah, ya ce lalle zai ba da kuɗin da ya kai kimanin miliyan 2, sannan a saro kansa a kawo masa, inda ya ce idan ko ba za ka iya sare kan ba, in ka ga wannan arne to lalle shi ka kira shi a waya, in dai har ya zo ya gan shi to lalle zai ɗauki take yanke, zai ɗauki 300,000 ya bayar, shi kuma ya sare kansa. To amma kuma kuna ganin sai haka wannan malamin addini jami'an tsaro suka fara neman sa, inda ya ce kuma ana ƙoƙarin a kama shi, inda ya ce kuma duk inda yake aje kuɗi a banki, akawun bi gare shi gaba ɗaya an kukkulle mishi wannan akawun. Yace kuma lalle bai je banki ba saboda ya san irin abin da aka yi ma Sheikh Sani Halifa Zaria. A ƙarshe idan ya je banki yana ƙoƙarin a buɗe mishi wannan akawun nashi, ƙarshe jami'an hukumar DSS yi gaba da shi, domin shi kanshi babban malamin addini Sheikh Sani Halifa Zaria irin haka aka yi masa, wanda shi ma aka kulle mishi akawun ɗinsa, sai dai je a buɗe masa, aka nuna mai lalle sai ya je garin Abuja, wanda kuma ya tafi garin Abuja domin abu ɗaya mai wannan banki aka riƙe shi, wanda kuma kuna gani yanzu kimanin wata 5 kenan yan uwa da abokan arziki tun suna bibiyar shari'ar nan, har ma abin yanzu ya riga ya fara gundura su, tunda kun san haka shari'a take, za ga an riƙe mutum kamar wasa, zai dawo gobe ne, jibi zai dawo, sai ka ji shiru, wanda kuma a ƙarshe wani sai ga har an haƙura an bar mu hukuma shi. Wani lokaci a ƙarshe wani ya samu kuɓuta, wani kuma ba zai samu kuɓuta ba, domin idan ba ku manta ba, riƙe manya-manyan malaman addini ba wannan ne farko ba. Akwai babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, shi ma haka ta faru da shi, inda aka zo aka fara rigima da gwamnatin jihar Kano, amma kuma a ƙarshe sai aka canza maganar, inda aka ce lalle ya zagi annabin Allah, wanda shi ma a wannan lokaci aka riƙe shi har ta kai ga an yanke mishi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Shi kuma wannan babban malamin addini sai aka ce shi kuma yanzu ana zargin sa da juyin mulki ne, wanda kuma duk wanda kusa ake zargin sa juyin mulki, shi ma tabbatar cewar idan har aka ce wannan abu da ake zargi ya tabbata a kansa, ko ya yi ko da bai ba, in dai an kawo shaidu shikenan, magana ta riga ta kare. A ƙarshe shi ma hukuncin kisa ne akan shi. To gashi da wannan malamin addini jama'a da dama suna tausaya masa a matsayin sa na tsoho, wanda yanzu zama da ƙyar tashi da ƙyar, wanda ko mutuncin tsufan nasa lalle ya kamata ci a ci an saki wannan bawan Allah. To amma kuma hakan ya ci sila, kullum ana ta zuwa kotu, ana zuwa ana dawowa, wanda kamar da muke gaya muku shine ko da wani lokaci matakar yanzu aka ce shari'a ta haɗa ka da gwamnati, musamman shugaban ƙasa ko gwamna, kai a matsayinka na wanda baka da mulki, to ba lauya zaka ɗauka ba, komawa zaka ɗauka ya je kotu domin ya baka kariya. Babu yadda za a iya baka kariya, tunda kun san abin da ke faruwa. Sojoji dai na mai mulki ne, talakawa ma nashi ne, yan sanda ma nashi ne. To kaga ko in an je kotun nan, wane ne zai goyi bayan ka? Kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Bantana mun kuma kusa ƙasar nan tamu Najeriya, a daɗin dokar ƙasa kun san cewar idan kana da mulki, lalle rigar mulkin nan ta riga ta ba kariya, babu wanda isa hukunta ka, musamman gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna. Irin waɗannan mutane sai a da rigar kariya. To shi yasa kake gani yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, idan kana da mulki, duk abin da kai daidai ne, kuma babu wanda ya sai hukunta ka. Domin a ƙasar nan tamu Najeriya ne za ka ga idan kana faɗa da mutum ko kuma kana gaba da shi, to matuƙar ka samu gwamna, za ka sa duk kaddarar da ya mallaka a rushe ta, sannan kuma duk wani fili da take da shi a ƙwace kiri da muzu kamar da shi talaka. Sannan kuma idan kai mishi haka, ko da ya je kotu ba abin da za a yi, sai dai a dinga je ka dawo. Wani lokaci ma a ƙarshen ta in ta kama sai a kama shi a kulle shi. Duk irin wannan tana faruwa a nan ƙasar tamu Najeriya. To shi yasa kake gani da dama wasu abubuwan idan amma mutum kawai ke cewa lalle ya bari da Allah, ko kotun ma bai zuwa, barantana ma ɓata lokacinsa. Don Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Da Qur'aninka, da Allahnka, da Tinubun naka, duk durin uwarku, ɗan shegiya tsinanne. Qur'aninka ba Qur'ani ba ne, Allahnka ba Allah ba ne, sannan kuma Tinubu ba zai zama shugaba ba don uwarka. Idan musulunci hauka ne, idan musulunci hauka ne, ko kuma gadon uwarka ne, ka cire mu a cikin ɗan tsinanniya. Ka zo wai zaka wani sauka Qur'ani, kai ba sauka 100 zaka yi ba, ko sauka miliyan zaka yi don uwarka. Idan Tinubu aka yi musulun musulun, Tinubu ya zama shugaban ƙasa, mu kuma za mu bar musulunci don cin uwarka. In musulunci na Allah ne za mu gani, idan kuma naka ne da kai da Tinubu ko kashin Shatima za mu gani. Shege ɗan tsinanne, ɗan maƙaryaciya, ɗan zamba cikin aminci, ɗan zina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin, za ku ga wani matashi wajen mai da martani ma wa'ansu alarammomi wanda aka gayyata wajen a yi ma Tinubu addu'o'i da saukan Alkur'ani dangance da ya zarce a mulkin Najeriya. To wannan abin shakka babu ya husatar da al'umma ƙwarai da gaske. Shi yasa har ya bayu aka samu wannan matashin wajen mai da martani ya zanto yana zagin Allah, yana zagin Alkur'ani da abu makamancin haka. Shakka babu wannan matashin abin da ka yi ya zanto ridda ne, zagin Alkur'ani ridda ne, domin a matsayinka na musulmi da matsayin shi na musulmi, Alƙur'ani duka guda ɗaya ne, kuma Allah subhanahu wata'ala guda ɗaya ne, ba biyu ba ne, ba uku ba ne. Saboda haka wallahi zagin Alƙur'ani ridda ne, ba ma wai zagin Ƙur'ani ba, tasgiri ma Alƙur'ani, ka ce ɗan Ƙur'ani, shi kanshi ya zama ridda. Saboda haka wajen maida ma mutum martani, ko da ran mutum ya ɓaci, ya san kalan martanin da ya kamata ya mayar ma wanda zai mayar a lokacin da mutum ya yi wata ɓaramɓarama. Amma ka kai ga kana zagin Allah, kana zagin Qur'ani, wannan babban laifi ne, babban laifi ne. Laifi na farko, ka yi ridda, ka bar musulunci wallahi. Sannan abu na biyu, jininka ya halatta a shari'ar musulunci. Dukkan wanda ya zagi Allah kashe shi ake yi, haka wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashe shi ake yi. Saboda haka hukuncin ka hukuncin kisa ne. Shi yasa Alqadi Iyad a cikin littafin shi Kitabu Shifa yake cewa wala khilaf fi, ya ce babu saɓani fi katli man sabballa, ya ce babu saɓani a cikin kisan wanda ya zaɓi Allah, wanda ya zagi Allah. Ma'ana wanda ya zagi Allah babu saɓani a cikin kisan shi, kashe shi ake yi. Akwai aya wadda ta nuna ma la'anta ta biyo baya kuma kisa ya biyo baya, kamar inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mal'uni aina ma suqifu ukizu wa qutilu taqtila. Abin la'anta, duk inda kuka same su, kuka samu nasarar riƙe su, to ku kashe su kashewa. La'anta ɗin nan malama suka ce abin da ake nufi dukkan wanda ya zagi Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin mummunai musulmai, in an samu nasarar kama shi a kashe shi. Saboda haka hukuncinka hukunci ne na kisa, duk mutumin da ya zagi Allah kashe shi ake. Kuma abu na biyu, sai ka zo ka ci mutuncin Qur'ani ka zage shi, ridda ne, fita ne daga cikin musulunci. Saboda haka idan kuna maida ma mutane martani, ku san irin martanin da ya kamata ku ce kun mayar ma mutane. Ba daidai ba ne wajen martani ku dinga zage wani abu daga cikin sha'air Allah. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ke cewa zalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Dukkan wanda yake girmama alamomi na bautar Allah, to ba mai yin haka sai wanda ya kasance mai tsoron Allah. Duk zuciyar da take tsoron Allah ita take girmama duka ababen da ake bauta ma Allah subhanahu wataala. Alqur'ani karanta shi bautar Allah subhanahu wataala ne, sawa'un cikin sallah ne ko ba cikin sallah ba. To zagin Qur'ani nau'i ne na radda. Sannan shi kuma wannan mutuna dama mun bai masa martani already, wa'anda sun ka zo suna kamfen ɗin Bola Tinubu, kuna alarammomi, kun zanto shaidanu, kun zanto wanda ba ku san ciyan kanku ba, ana haɗa baki da ku don a baku wata dauɗa ta duniya, kun sai da incin ku, Kun sai da duk girman da Allah subhanahu wataala ya baku akan wani abu kankani na duniya. Kun wulakantar da kanku, abin da ba a san shi ba ga malaman wanda suka gabata. Malaman tsangaya ba al'adar su ba ne su zo suna tallar ɗan takara irin yadda kuke yi. Haka malaman mu na zaure, wallahi kun ci amanar mu, kun ci amanar ɗaliban tsangaya, kun ci amanar ɗaliban zaure, kun ci amanar al'umman Najeriya. Duk kisan nan da ake ma mutane wulaƙanci, ake kisan su. Ka duba ka ga Tinubun nan fa, yanayin yadda bawan Allah nan yake wulaƙantar da al'umma, yake cin zarafin al'umma. Aikin hajjin nan ma da ake, ka duba sai da ya ninninka kuɗin aikin hajji, amma ya sauko da na Kiristoci na Jerusalem wanda za su je su yi shirka, su je su husatar da Allah, shi sai ya sauke shi. Kwanan nan ya je coci aka sa mishi cross, aka makala mai kayan kafirci, kayan ridda, kayan shirka. In ka tsare shi, Tinubun nan, na rantse da Allah, wallahi duk Qur'ani bai iya aya ko ɗaya ba. Gaba ɗaya a Qur'ani ba wata aya guda ɗaya wanda zai iya jawo maka ita da kyau, wallahi babu. Haka a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu hadisi guda ɗaya wanda Tinubu zai iya jawo maka. Kuma a matsayin da kuke taya bar shi musulun musulun, kuma bai sa ran shi ya iya ya koya ba, saboda ba musulunci ne ke gaban shi ba. Amma kullum matsiyatan malamai ga su nan wanda zaka gansu suna hitowa suna wa'azi, wanda suke hitowa suna yi kamfe ɗin wannan wawa da wawayen cikin musufaha, wanda suke yaban wannan mutumin, suke siya koma. Na rantse maka da Allah, ba dan arewa suke yi ba, wallahi sun matallahi ba dan al'umma arewa suke yi ba, dan karan kansu ne suke yi da abin da za a ba su. Kuna matsayin ku na malamai kuna taimaka ma tsinannu wulaƙantattu suna samun mulki, suna murƙushe al'umma, suna kisa al'umma, suna wulaƙanta su, babu damuwar ku. Kuma an yi magana ku dinga ku nuna ku ahlul qur'ani ne, ku ararammomi ne. Wallahi aikin banza kuke da hadda ku da jakin da ya ɗauko kaya bai san abin da ya ɗauko ba, ko aka jibga mai kayan littattafai yake tafiya bai san darajar su ba, in ya samu kwata ma zai iya tutsewa kan da ku. Kun zanto kamar salil himari yahmilu asfaran, kamar jaki ne wallahi, wallahi haka suke da kasan jakuna ne. Jaki yanzu in ka ɗora mai kaya mai amfani, bai san ya ɗauko ba, ko da zinari ne kan narka mai ko ma kayan littattafai, ba damuwar shi ba ne. Cikin da ta samu zai iya tutse watsar da su, zai iya watsar da zinari a ƙasa ya koma yana cin kashi. Wallahi wa'annan mutanen kun siffanta da wannan aya kamar sanin imani ya hadu da asfara. Ku zo kawai ana ba ku ɗan kuɗi ƙanƙani, kun sai da ƴancin ku, kun sai da mutuncin ku, kun sai da mutuncin karatun ku, kun wulaƙantar da kanku. Ku yadda har ku yi kyamara kuna ma tsinanne addu'a. Wallahi addu'an nan taku ba Allah ba zai karɓe ta ba insha Allah. Wala hiqqul makar sayyi'u illa bi ahlihi. Duka makircin da makirci ba zai sauka akan kowa ba sai ga wanda suka kitsa shi. Ana karanta Alqur'ani, karanta Alqur'ani yana ƙara ma mutum imani, karanta Alqur'ani yana ƙara ma mutum yaƙini, karanta Alqur'ani yana ƙara sa mutum ya zanto salihin bawa. Amma ku duk abin da Alqur'ani ake karatun shi ake samun shi, wallahi ba ku same shi ba. Shi yasa na Aisha, Allah ƙara yadda akan ta, tace ta ruwaito mana wani hadisi. Wannan hadisi ko da yake ba ma na Aisha ba ne, wannan hadisin na abin nan ne, na Hammad ne bin Najih, wanda yake Jundubi yake cewa mun zanto yara ne matasa ƙanana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana koyar da mu imani gabanin ya koyar da mu Alqur'ani. Yace lokacin da manzon Allah ya zanto yana karantar da mu Alqur'ani, ya ce sai Qur'ani ya ƙara mana imani. To kaga kenan ana karanta Qur'ani, Qur'ani yana ƙara maka imani. In ka ga kana karanta Alqur'ani kana zantuwa wulaƙantacce, kana zantuwa ɗan iska, to ɗayan biyu ne. Shi yasa ake cewa rubba qari'il Qur'an wal Qur'ani al'anu. Da yawa zaka samu wanda yake karanta Alqur'ani, Alqur'ani ma la'anta shi yake, Qur'anin ma la'anta shi yake. Kana karanta Alqur'ani, Alqur'ani yana tsine maka albarka, kana ƙara zama tambadadde makofin ka samu lada. Saboda haka wallahi ku dawo hayyacinku, ku saki wa'annan azzaliman, domin kuna ƙara taimaka musu don su yi zalunci al'umma. Kuma Allah ya hana ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi taimako akan aikin zunubi ko na ta'addanci. In kun ka zaɓi wannan mutum, wallahi kun yi taimako akan ta'addanci da aiki kuma na laifi na zunubi. Saboda haka wallahi ya mutanen tsangaya, muna ainihin gaya muku gaskiya, wa'annan mutanen nan wallahi ku yi tar da halin su, ba kwa cikin wannan halin nasu, ba ma ciki, mun barranta da irin wannan mugayen ɗabi'u, ba mu same su a wajen malaman mu ba, tsakanin na tsangaya da na zaure. Wannan mummunar ɗabi'a ce wanda sun kaje suka koye ta can.
Kun san za a cutatar da mutane, za a cutatar da arewa, za a wulaƙantar da arewa. Kun sani sarai, kuma kuke goya ma irin wa'annan miyagun shugabanni baya don su zo su ci gaba da azabtar da al'umma. Kun zanto ulama usu, munanan malamai mana. Yanzu gashi ta dalilin wannan abin da ka ja, gashi har ana zagin Allah, ana zagin Qur'ani. Yanzu wace riba ka ci? Ka ji wannan yaron ya komo yana zagin Qur'ani, yana zagin Allah. Wallahi Allah ya isa mu, ba mu yahe muku ba. Wannan bawan Allah gashi yayi a ka jawo abin da ya tura mana bakin ciki a cikin zuciyarmu. Ya umhani irin wannan shege ɗabi'a, dole sai an yi muku bidiyo ne ma? In ma kun je addu'a ne ba kwa so ku yi, dole sai kun yi riya ne? Wani za ku karanta Qur'ani sau dubu kaza, ku je ku karanta sau miliyan ma mana, ina ruwan? Tunda ba dan Allah kun kai ba, kun yi aikin banza. Gwargwadon karatun ku, gwargwadon zunubin ku. Na rantse da Allah, a wannan babin ba abin da za ku karanta ku samu lada. Ku dinga aiwatar da Alƙur'ani, kuna jan akalar shi wajen abu ɓataccen al'amari, wajen al'amari na shedanci. Mu haɗa siyasa da Qur'ani. Wagga tsinannen siyasa, ina alaƙa ta da addini? Shi wanda kuke karewa bai alaƙa shi da addini, bai dangantaka shi da addini? Wannan tsinannen mulkin bai alaƙa shi da addini? Saboda haka wallahi in kuna cin ƙasa ku kiyaye ta shuri. Yadda kuma wannan bawa Allah kun kaja har ya zo ya ci, ya zagi Allah, ya ci mutuncin Qur'ani, ya zagi Qur'ani, Allah ya isa. Wallahi ba mu yahe muku ba. Bakin cikin nan da kuka tura mana, Allah sa ya kare ga kanku baki ɗaya. Kuma shi wannan matashin, hukunci shi kenan, hukuncin da muka faɗa, hukuncin shi hukuncin kisa ne. Muna kira ga gwamnati ta ɗau mataki akan wannan yaron. Ya riga ya zagi Allah. Zagin Allah yana ɗaya daga cikin da Qur'ani, zagi yana ɗaya daga cikin ridda, kuma sannan yana da hukuncin a kashe shi, ba saɓani cikin kisan shi, dukkan wanda yake zagin Allah kuma ya zagi Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine hukuncin shi. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Muna kira ga samari su dinga iya bakin su. Ku dinga cewa in za ku mai da raddi, za ku mai da mutane martani, ku dinga fahimtar su da abubuwan da suke faɗa, don rubbama da yawa zaka ga wasu suna mai da martani, abin da ma kake faɗa ba su ma fahimce shi ba ma. Dan zaka ji raddi inda yayi daban, inda ma abin da kai kake nufi ma daban ne, ba su ma fahimci abin ba suke hauka. Saboda haka Allah ka ba mu lada abin da Allah ka shirya da zakatan mu. Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai. Allah, wa'annan shugabannin Allah ka dambare mana su, Allah ka kaskantar da su, ka kawo mana shugabanni na ƙwarai. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasashen mu. Allah ka gyara zukatan mu kuma daidan mu. Allah ka ba mu lada abin da muka kuskure muka bata, Allah ka yafe mana. Salam.
Jama'a, kun ji haƙiƙanin magana ta gaskiya. Malam Musa Gashuwa ya fito ya faɗe ta da dama kamar yadda ya faɗa, lalle malamanmu kwaɗayi shi ke damun su, wanda kuma yadda ya bayani cewar malaman da kwata-kwata babu ruwansu da haka. To kaga duk malamin da aka ce maka yanzu yana bibiyan 'yan siyasa ko da wani lokaci, yana ƙoƙarin cewar a zaɓe su, in ma mutum bai zaɓe su ba yana ƙoƙarin ya kafirta shi. To kaga a wani lokaci ne zai samu har ya fito ya gaya ma ɗan siyasa kuskuren sa, ya nuna mai abin da ba daidai ba? Kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma shi yasa za ka ga ko da wani lokaci wa'innan malaman wanda suke tare da 'yan siyasa, ko da wani lokaci za ka ga suna ƙoƙarin jawo ayoyin Alƙur'ani mai girma ne, ɓangaren rahamar Allah nan kawai suke jawowa, amma ɓangaren da suka san cewar za a yi azaba ranar gobe alƙiyama, za ka ga wannan ɓangaren ba su cika jawo shi ba, saboda kwata-kwata ba su son su gaya ma wannan 'yan siyasa gaskiya. To amma yau ka kaddara inda malamai ne suke wannan mulki, to kaga idan an zo karatu dama tunatar da su za a yi, kowace aya sun santa da ɓangaren da za a samu azaba da kuma ɓangaren da za a samu rahama. To kaga ko da wani lokaci in malami ɗan uwansu ya zo zai musu wa'azi, idan sun kauce hanya, to kaga ba za a sha wani wahala ba, tun da dama su ma masana ne, sun san tunatarwa ne, kuma za su fahimci inda aka dosa. Su ko irin wa'innan dama ba abin da suka sani, duk wani abu da za su yi su suna ganin shi daidai ne. To kaga kuwa yi musu wa'azi su fahimci gaskiya abu na da matuƙar wahala. To barantana kuma za ka ga duk wani abu na aibu, su masu ba su shawara da kuma malaman addini irin wa'innan wanda suke cewa lallai sai an zaɓe su, za ka ga ba su taɓa gaya musu ba. Kuma abin da ke ƙara cutar mutanen mu, kana kallo duk irin wannan kashe-kashe da ake yi na a arewacin Najeriya, wai a haka kai saboda ba kashe uwanka ba, ba kashe ubanka ba, ba kashe wani ɗan uwanka ba, kai ba damuwarka ba ne, babu ruwanka, kai dai kawai wane ya samu mulki ya wuce, kai abin da zaka samu kawai shi kake duba. In za a ɗauki kuɗi a baka, to shikenan. Tun da yanzu ai kowa san cewar duk shekara akwai kuɗaɗe da ake warewa miliyoyi domin a sai makamai a yaƙi wani 'yan ta'adda. To amma abin tambayar zaka ce, to su wa'innan makaman da ake saya ina suke, wanda gashi ne 'yan ta'addan kullum suna kawo hari, suna kawo mutane, amma kuma su ba a yi zuwa a yaƙe su? Yau za ga ƙasar nan tamu Najeriya, kafin jami'an tsaro su shiga daji su ɗaya su je su yaƙi 'yan ta'addan nan, 'yan ta'adda sun zo su 100 sun kama jama'a sun kashe su, kansu jami'an tsaron sun kama su sun kashe su. Amma ni na tabbatar yanzu inda ce wannan kuɗi da ake warewa domin sayan makamai tsakanin da Allah, kuma ana sayan makaman ana yaƙan su wa'innan 'yan ta'adda, to ni na tabbatar da an wayi gari.
Tuni wayannan 'yan ta'addan sun ƙare. To amma mafi yawanci za ga idan wanda ake ba su irin wannan kuɗaɗe, shugaban da ya suke mulkin tare da shi ya riga ya sauka, to haka za ga ana bin su ɗaya bayan ɗaya, ana kama, ana cewa lalle sun cinye wa'innan kuɗaɗe. A ƙarshe kuma ana kai su kotu, ana hukunta su. Domin sanin kanku ne, yanzu kwanan nan ga irin abin da ya faru, inda wani shugaba wanda kuma baccin ya gama mulki a cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya, kuna ganin abin da ya faru da shi, inda kuma a ƙarshe shi yanzu aka kai shi kotu, inda ta same shi da laifi, wanda kuma aka yanke mishi hukuncin ɗaurin shekaru 75 a gidan yari akan almundahana da ya yi lokacin da ya samu wani mukami a cikin mulkin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. To kaga duk irin abubuwan da suke faruwa kenan, mutanen mu cin amana ya riga ya musu yawa. Amma yau ni na tabbatar masu cin amanan nan, inda a ce kamar yadda ake sace iyayen talakawa, su ma ga kaddara ana sace ƴaƴansu haka, ko kuma su kansu ana sace su haka, to lallai cin wannan amanan ba su ci gaba da yin sa ba. Kuma da wannan da tuni za ga an ɗauki mataki, tunda kowa san cewa duk irin wa'annan abubuwan da suke faruwa na garkuwa da mutanen nan, abin yana faruwa ne akan talakawa kaɗai, ba wai akan shugabannin ƙasar nan namu ba, ba wai akan masu kuɗin nan namu ba. Saboda mafi yawanci za ga masu kuɗin nan namu wani ma ko a ƙasar nan bai kwana, mafi yawanci a ƙasashen waje yake kwana kullum. Shi dai kawai sunansa ya zama to ɗan Najeriya ne. Shi yasa kake ganin duk wannan fama da ake da matsala na rashin tsaro, to su babu ruwansu, suna harkokin gaban su ne. Kai talaka kai ta dama, kai dai ka fito kullum ka dinga surutu a kafafen sada zumunta, kana kira gwamnati lallai ta ɗauki mataki, kuma ba matakin za a ɗauka ba, sai dai kawai ka gaji da ɓata mu kanka lokaci ka shiru. Wani lokaci ma wajen wannan kiraye kiraye a ƙarshe ka ja mu kanka matsala, lallai jami'an tsaro su kama ka a banza su je su tsare ka dan ka fito lallai ka ce ƙasa babu tsaro, ko kuma a dan ka fito ka ce.